Ci gaba da tattara sakamakon jihar Kano na gwamnoni, inda Nasiru Yusuf Gawuna da Injiniya Abba Kabir Yusuf su ne akan gaba-gaba na cinye zaɓen gwamnan jihar Kano a cikin 'yan takarkaru mutum biyar da suke zawarcin jihar. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC yakan yi wa Abba Gida Gida fintinkau a wasu ƙananan hukumomi, inda kuma shi ma Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yakan yi wa Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC fintinkau da tazara mai ƙarfi a wasu ƙananan hukumomin. Har yanzu dai Abba Kabir Yusuf shine yake jan zare a zaɓen da aka gudanar a jiya 18 ga watan Maris, inda a yau hukumar zaɓe mai zaman kanta reshen jihar Kano da kuma ƙananan hukumomi suke bayyana sakamakon abin da aka samu. Inda a nan muka kawo muku sakamakon zaɓe na wasu ƙananan hukumomi, kamar yadda muka yi muku alkawarin cewa za mu dinga kawo muku sakamakon zaɓukan da aka gudanar. A yanzu ma ga mu da sakamakon ƙananan hukumomi guda biyu a guda uku, wanda a yanzu za mu sanar da ku. Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar ANPP mai alamar kayan marmari a ƙaramar hukumar Kibiya da ke jihar Kano ya samu ƙuri'a 16,900, inda mai biye masa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC ya samu ƙuri'a 13,343. Sai kuma Sadiq Aminu Wali na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'a 91, inda kuma tuni baturen zaɓe na wannan ƙaramar hukuma ta Kibiya ya riga da ya sanar da sakamakon zaɓe. Sai kuma idan muka koma, sai dai kuma sakamakon zaɓen na 'yan majalisun jiha ne kuma, inda mutane suke ganin cewa idan har ka samu 'yan majalisun jiha, lallai an zaɓi 'yan majalisun jiha ne dalilin ɗan takarar gwamnan su. Nan ma kuma ga wani sakamakon da za mu ƙara bayyana muku, inda kuma a nan ƙananan hukumomin Kunci da Tsanyawa, inda Nasiru Gawuna ya samu na jam'iyyar APC ya samu ƙuri'a 31,471. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'a 27,864. Sai Sadiq Aminu Wali na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'a 136. Kamar yadda kuka sani dai, zaɓen yana ci gaba da ɗaukar hankali, musamman ma yanzu da INEC, wato hukumar zaɓe mai zaman kanta, ta riga da ta tafi hutu domin gabatar da sallar la'asar. Zaɓen dai a faɗin Najeriya ba zaɓen da ya ɗauki hankali kuma ake faɗarsa ba kuma a kafafen sada zumunta da kuma kafafen yaɗa labarai da gidajen TV kamar zaɓen jihar Kano. Zaɓen jihar Kano, in ba kuma ta ba, a shekara ta 2019 ya haɗu da ƙalubale, inda jam'iyyun yanzu da kuma jagororin siyasar faɗin jihar suka tsaya tsayin daka domin tabbatar da nasarar 'yan takarkarinsu. A ɓangare guda, jam'iyyar APC ta tsaya tsayin daka domin ganin ɗan takararta ya ci, sannan kuma jam'iyyar NNPP ta Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ta tsaya tsayin daka domin ƙara tabbatar da nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ake hasashen cewa a shekara ta 2019 ma dai shine ya ci zaɓe aka ƙwace mai, inda jam'iyyar ta ce wannan karan ba fa za su yadda ba, lallai sai sun tabbatar da nasarar ɗan takarar nasu matuƙar yayi nasara a zaɓen da ya gabata. Ba su ga mahaluki ko kuma shafaffe da man da zai zo ya ƙara ƙwace musu zaɓe ko kuma ya musu abin da ya yi ko na barazana ga al'umma kamar wancan shekarar ba. Muna ci gaba da kawo muku wannan rahoto ne daga wannan tasha ta Wata Alƙarya TV. Idan kun ji daɗin kasancewa da mu, muna so ku dinga danna mana subscribe da sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku dukkanin sakamakon zaɓuɓɓukan da aka gudanar a jiya 19 ga watan Maris, kuma ake bayyana da sakamakon yanzu. Mu kanmu a nan ɓangaren za mu tafi hutu na ɗan wani lokaci, domin daga baya za mu ci gaba da kawo muku sakamakon zaɓen idan har hukumar zaɓe mai zaman kanta ta dawo zaman tattara sakamakon zaɓen. Don haka muke yi wa al'umma fatan alkhairi da kuma fatan samun shugabanni na gari. Kamar dai kullum mukan sanar da ku cewa mu ɗin dai muna yin aiki ne ba dare ba rana saboda ku. Saboda haka soyayyar ku gare mu ita ce ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kallon abubuwan mu da kuma sauraron me muka zo muku da shi.